Lokacin da muka samu wani wanda yake intima'i da ɗariƙar Qadiriyya, yayi abin da batanci ne wa janabin manzon Allah, ba mu duba kusancin mu da shi ko yana cewa shi ɗan ɗariƙa bane ko wani abu. Haka muka fito muka yaƙi wannan ɓarnan har sai da muka tabbatar mun kai shi ƙasa. Amma mutanen nan, Dr. Jaki a Bauchi haka ya zo, Dr. Jaki ya zo ya kalli iyayen Annabi ya ce, ko me za ku yi ku faɗa, mun faɗa, iyayen wane suna wuta. Ya faɗi wannan, ya fito ƙarara ya jero mutane huɗu da baya ƙaunan su, baya son ganin su. Ya jero ya ce baya neman taimakon Shehu Tijjani, baya neman taimakon Shehu Ibrahim, baya neman taimakon Sidi Abdulkadir, baya neman taimakon Ɗan Fodiyo, waɗannan dukkan su maƙiyansa ne. Ƙarshe ya ce ko taimakon wane, ya kira sunan manzon Allah ya ce baya so. Muka fito muka yaƙi wannan ɓarnan, muka ce in gaskiya ne, lokacin da aka zo ana batun Abdul Jabbar da ku aka sa baki aka ce a yi wa Abdul Jabbar abin da aka yi masa, kun sa baki kun ce kuna ƙauna Annabi, yau ga ɗan uwanku yayi abin da zai ba ku mamaki. Mutanen nan suka dinga convoy daga Bauchi, daga ko har a wannan Masjidid Dirari ɗin gashi, har wannan masallacin Masjidid Dirari ɗin nan shi ma sai da aka yi wai dan bashi kariya. Suka bashi kariya, suka zaɓi ɗan uwansu akan su ba wa manzon Allah kariya. Wannan ba shine abin da ya saba faruwa ba. Sun sha faɗa, ga malaman ƴan uwansu suna faɗa cewa suna da sakin harshe akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na kwana kwanan nan wani yaro a Triumph haka ya fito ya ce wane, ya kira sunan manzon Allah, ya jingina wa Annabi, ya ce Annabi na da kwarkwata. Annabi fa ya jingina wa Annabi. Aka fito aka ce to in gaskiya ne a kira shi a yi muƙabala, hadisin da ya karanta din ya zo ya nuna lafazin kwarkwata a cikin hadisin. Amma sai suka zo suka murɗa, sai suka ce a'a, wai ai shi korewa yake yi, abin da yasa yake wannan abin zai yana yi wa wai yana yi wa ƴan Qur'aniyuna raddi ne, yana yi wa. Sai suka dama sai da na faɗa tun kafin a je wannan gaban, na ce wa ƴan uwanmu kuna wahalar da kanku ne, in dai ba wahabiye ne ba zai iya ba da tsintsiyan gidansa don kare mutuncin Annabi ba. Ku daina wahalar da kanku, ba za su taɓa taimakon Annabi ba wallahi. In dai ba wahabiye ne, wallahi ba zai taimaki Annabi ba. Haka bawan Allah nan haka suka bar shi ya zauna. Nace dama na sa abin da zai faru kenan. To matsalan shine yadda abubuwa suke ta tafiya, babu ya ƙasan mu irin Najeriya, kai ka rasa wani irin bala'i ne ke faɗa mata. In ka ji wannan ya taɓa Annabi, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, irin wannan musiba ka rasa me bala'in nan. Wallahi kar ku bari wannan musiban ya shigo muku. Ku riƙe ƴaƴanku, ku raya su da san Annabi. Annabi ya san irin abin nan zai faru, ya ce addibu auladakum ala thalasi khisal, ku ladabtar da ƴaƴanku akan abu guda uku: hubbi nabiyikum, san Annabi Muhammadu, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan manzo Allah, wa qira'atil Qur'ani, da yawan karatun Alqur'ani. Ko makaranta in ka je ka gani zallan Qur'ani suke karantawa, ba a koyar da girmama Annabi da san Annabi da ɗaukaka kadarin Annabi. Kar ka kai ɗanka gurin, ka haƙura ya zauna da kai a gida, ka ɗauko masa malami ya dinga koyar da shi. Amma duk wanda ya sake ya samu Allah ba da Annabi ba, wallahi tallahi ba zai ga Allah daidai ba, ba zai ga Allah daidai ba. Zero ne zaka je ka tafi wuta ne a banza da wofi. Kai in baka yi wasa ba, wallahi John da Peter ma sai su fita, wallahi kai kana ciki sai su fita, tunda zai iya yiwuwa ba da gangan suka ƙi Annabi ba, ba da gangan ma. Magana za ta yi nauyi, tana nan kamar inkari karanta ma Ibnu Taymiyya ya faɗa, ka san wallahi.